Har kawo yanzu an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata samu martani daga hukumar gasar La Liga ba game da shirin da ƙungiyar take yi a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar na Barcelona suna la'akari da sabunta kwantiragin Gavi da Ronald Araujo, Sergi Roberto, Marcos Alonso da kuma yiwuwar sake ɗaukar ɗan wasan gaba Lionel Messi, in ji jaridar Mundo Deportivo. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗan wasan tsakiyar ta Ceballos ya ci gaba da zama a ƙungiyar, ko da kasancewarsa a ƙungiyar da kuma gudunmawar da zai bayar a nan gaba za ta yi kaɗan idan ƙungiyar ta siyi ɗan wasan tsakiyar Jude Bellingham, kamar yadda jaridar The Athletic FC ta rawaito. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa na da ƙwarin gwiwar amincewa da cinikin ɗan wasan gaban ƙasar Ingila Tammy Abraham daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma, duk da sha'awar da wasu manyan ƙungiyoyin Turai suke yi masa, kamar yadda jaridar 90 Min ta bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa matashin ɗan wasa Sergio Arribas yana son taka leda a kakar wasa mai zuwa a babbar ƙungiyar farko, ko da ba tare da ƙungiyar farko ta Real Madrid ba, in ji jaridar Marca. An bayyana cewa ɗan wasan mai shekaru 21 ya zira ƙwallaye 18 kuma ya ba da taimako an zira ƙwallaye 7 a wasanni 32 da ya fafata a kakar wasa ta bana a ƙungiyar Real Madrid Castilla. A wani bincike da fagen wasanni ta yi, ta gano cewa an kama ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Chelsea Kai Havertz so 27 ya yi satar gida, a turance offside, a wasannin da ya fafata a gasar Premier League ta bana fiye da kowane ɗan wasa. Haka zalika, a binciken na fagen wasanni ya gano cewa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton ta fice daga gasar Premier League zuwa relegation, Arsenal ce ƙungiya kaɗai ƙungiyar da bata fice daga gasar ba tun bayan sama da shekaru 100. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na sa ido sosai kan neman zawarcin Dominik Livakovic a matsayin mai tsaron ragar da zai zama mataimaki ga mai tsaron ragarta David De Gea, kamar yadda Simon Jones ya bayyana. A wani bayani da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City da ƙasar Argentina, Julian Alvarez, ya bayyana cewa lokacin da muka lashe gasar Copa America, na gaya Lionel Messi cewa na fi farin ciki a gare shi fiye da kaina gun lashe kyautar, domin shine kofinsa na farko da ƙungiyar ƙasar bayan fafatawa da yawa da ya yi gun lashe wani kofi tare da ƙasar Argentina. Na yi farin cikin nasarar da ta same shi domin girmansa a gurina ya wuce misaltuwa. Ina kallon Lionel Messi har kawo yanzu a matsayin gwarzona kuma abin koyi na. Ya cancanci haka, in ji Julian Alvarez. Wani labari ya bayyana cewa tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta yi wa Angel Di Maria ta yin tsawaita kwantiraginsa har zuwa shekarar 2024, amma komai zai dogara ne da sakamakon da ƙungiyar ta samu a ƙarshen kakar wasa ta bana. An bayyana cewa iyalan ɗan wasan na ƙasar Argentina suna son ci gaba da zama a Turin, kamar yadda jaridar Corriere dello Sport ta bayyana hakan. A nan kuma Pep Guardiola ya bayyana cewa lokacin da malaminka yake jayayya da kai a cikin aji bayan ka samu kaso 95 na abin da ya tambaye ka, saboda ya yi imanin cewa za ka iya samun kaso 100 cikin 100. Pep Guardiola ya bayyana cewa tabbas Riyad Mahrez ya yi kama da irin wannan ɗalibin. Ina jin cewa zai iya zama babban ɗan wasan ƙwallon ƙafa, ɗaya daga cikin mafi kyau a duniya. Ina tura shi zuwa wannan matakin kuma ina kallonsa zai iya bani kaso 100 cikin 100. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo na son barin ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudi Arabia watanni kaɗan bayan ya koma ƙungiyar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta baiwa Ronaldo damar komawa Madrid, amma ta hanyar zama jakadan ƙungiyar, a cewar jaridar El National. A nan kuma an bayyana cewa an yi wa ɗan wasan tsakiya Ilkay Gundogan ta yin biyan sa euro miliyan 9 a duk shekara a matsayin albashi domin ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan wannan kakar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta dage cewa za ta iya bashi ƙari fiye da haka, amma duk da haka ɗan wasan mai shekaru 32 yana da shakku kan alƙawuran da ƙungiyar ta ƙasar Sifaniya ta yi masa, saboda yana ganin ƙungiyar tana cikin matsalar kuɗi, kamar yadda Diario Sport ta bayyana hakan. An bayyana cewa mai tsaron raga Manuel Neuer yana son dawowa filin wasa nan da makonni 2 zuwa 3, kuma yanzu ya fara ɗaukar cikakken atisayen mai tsaron raga na farko tare da horon gudu mai zurfi, kamar yadda Plenty Goal da Sky Sports News suka bayyana. A nan kuma an bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Florentino Perez, Yana son buɗe sabon filin wasa na Santiago Bernabeu wanda aka gyara shi da gyara ta hanyar sanya hannu kan babban ɗan wasa. Kuma an bayyana cewa ɗan wasan da ake tunanin zai ɗauka shine Kylian Mbappe. Kuma an bayyana cewa dabarar da Perez zai yi amfani da ita wajen ganin ya ɗauki ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa ta sha bamban da wadda ya yi ƙoƙari wajen shawo kan ɗan wasan gun ɗaukarsa a tsawon shekarun da suka gabata a baya, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta bayyana. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula, haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayan mu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.